Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe da masu gidajen dambe. A wani lokacin ma har ya tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana ta Talata wanda ya yi daidai da 7 ga watan 11 shekara ta 2023, muna tare da Bahagon Alkawoje na ɗan dambe na ɓangaren Gurmaɗa. Kuma wannan shiri shiri ne wanda yake ba kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kamar yadda muka gaya muku, muna tare da Bahagon Alkawoje daga ɓangaren Gurmaɗa, kuma zai fafata dambe tsakaninsa da Rabe Bahagon Ebola ranar Ladi wanda ya daidai da 12 ga watan 11 shekara ta 2023 a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kuma dambe ne na mota ki faɗe kwala duka ɗauka. Bahagon Alkawoje, barkanka da shigowa wannan zaure namu na Mu Tattauna.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halin gidan yayan gidanmu a bakin duniya kai ma gaba ɗaya za a cewa. Barka dai, Aliyu.
To Bahagon Alkawoje, ina tare da Bahagon Alkawoje ne ko kuma dai wani ne mai kama da shi?
A kana da Bahagon Ali Kawoje.
Eh, Bahago na ɓangaren Gurmaɗa.
Bahago na Professor Kawoje. Kuma na Hajiya Madina Yamai.
Haka ne.
Na Alhaji ya Kashi Yankari.
Gaskiya ne. To Bahagon Alkawoje.
Na Alhaji Sani Birnin Kebbi.
Haka ne. Alhaji ya Kashi Ankari yana gidan Ladi da ta wuce. Kuma zai sake dawowa Ladi mai zuwa 11, 12 ga watan 11 shekara 2023 domin kallon dambanka wanda za ku fata da Rabe Bahagon Ebola ranar Ladi na mota duka ɗauka, abinda Bahaushe yake sake faɗa ya kwala. Bahagon Alkawoje, kuna damba da Rabe. Nawa da nawa kuke?
1-1.
1-1 kuke?
Eh.
Ka buge shi, ya buge ka?
Na buge shi Kano, ya buge ni Katsina.
Shi kuma ya buge Katsina. Haka ne.
Babu shakka.
To gashi ta ƙara haɗa ku, kun yi damba aƙalla nawa a duniya?
Dambe da mun ka yi. To, ni dai ban irga ba, amma damben mu ni ina tunanin ba zai wuce huɗu ba. Ga tunani na gaskiya damben ba zai wuce huɗu ba.
Gaba duniya gaba ɗaya.
A tunani na kai damben ba zai wuce huɗu ba tabbas.
Kun yi a ina, kun yi a ina, kun yi a ina?
Mun yi a Kano inda na buge shi, mun kai a Katsina ya buge ni, muka ƙara yi, kuma muka ƙara yi.
Haka ne.
Ni a tunani na damben ba za ta wuce a nan ba.
Haka ne.
Birnin Kebbi dai lokacin da aka taron Gurmaɗa na so mu yi dambe kuma Allah bai hukunta ba.
To ana ganin cewa kai bahago ne, shi bahago ne. Gashi kuma dambe ta haɗa ku damben mota.
Tabbas.
Wasu suna cewa ma tsoron Rabe kake yi. Bahagon Alkawoje, ya gaskiya wannan magana? Wasu suna cewa wai Bahagon Alkawoje fa tsoron Rabe yake ci. Haka ne?
Tsoro Rabe?
Eh.
Ha ba kai ku to ai mun shayi ba ma so ɗaya ba, ba so biyu ba, ai na buge shi ya buge ni, to kaga wani tsoro ne kuma zan je gare shi? Kawai dai nasara ce. Kowa na iya buge kowa a damben. Ko ba gaskiya ba.
To yanzu ga dambe ta haɗa ku ranar Ladi a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa, shi ma damben mota ne, dambe ki faɗe kwala, wato duka ɗauka. Ya ƙwarin gwiwa ka yake a wannan dambe?
To.
Ka karaya ganin cewa da Rabe ta haɗa ku ko kuma dai ba karaya ba?
Allah da shi ba mu sa'a, Allah shi kai mu jibin nan lahiya lau. Amma zancen karya kan wallahi babu zancen maganar karya.
Ba karaya ba?
Ina nan da ƙwarin gwiwa na lafiya lau kuma muna roƙon Allah, Allah ya ba mu sa'a.
Yanzu kana ganin kamar yadda ka ambaci masu gidajenka irin su Alhaji Hakashi Ankari, irin su Farfesa Kawoje, irin su Alhaji Mamuda Mina, irin su Alhaji Sani Birnin Kebbi, irin su Hajiya Madina, irin su Alhaji Sirajo Ɗakin Gari.
Sani Birnin Kebbi. Hajiya Madina. Yawa.
Kana ganin irin su Alhaji Tukur Ambursa, irin su Nura na Gulma.
A Tukur Ambusa da Alhaji Nura na Gulma tabbas.
Yanzu kana ganin za ka faranta musu rai a wannan rana ta
To in Allah ya sa yadda, kasan dambe babu garanti sai an yi an gama, amma da dan Ubangiji muna fata Allah ya ba mu nasara, kuma in Allah ya so za a yi duk wanda za a yi, sai dai abin da Allah ya kunna, don komi rabo na. Ko ba gaskiya Allah ba, komi rabo na, amma ranar nan za a yi dambe insha Allah, damben da ya kamata kuma damben da ya cancanta, kuma za a tsaya a jajirce, sai dai abin da Allah ya hukunta.
Wai Bahagon Alkawoji, an ji wani mawaƙi na cewa an ce gurma da tsafi suka yi. Ya ka da wannan batu?
Da ba. Ai wannan wani maganganun su dai ne kawai suke da gaskiya.
Ba ga wani?
Wani maganganun su ɗaya suke yi. To sannan dambe ai ta ƙunshi abubuwa da yawa.
Sai ɗan haɗa da tsafin ku.
Dambe ta ƙunshi abubuwa da yawa, sannan waɗin ne mawaƙi na da ya ce gurma da dai. Ai gurma da yana tsafi, ai ba gurma da kaɗai ke tsafi ba. Ko ba gaskiya ba.
Ana da ɗan taɓa yake.
Mun dai Muna dai samun sa'a ne dai. To kaga in kana samun sa'a sai ce ai tsafi ne, meye me wani tsafi yake, wani tsafi yake. A'a.
Bahagon Alkawoji, an ga damben da aka yi ranar Lahadi tsakanin ɗan Aliyu na ɗan Shago da Autan na Aisha. An ce kun yi tsafi. Da gaske ne kun yi tsafin?
A magana ita suke ta faɗi magana su dama dai Allah ya riga ya ba mu sa'a. Allah ya hukunta ranar za mu buge shi, amma babu duk wani tsafin da aka yi.
Babu tsafi.
To tun da haka ai don ma kada su ce an yi tsafi, shine sa ma Autan na Aisha ko gida bai tafi ba. Ko ya tafi gida ga wannan sati?
Ya je Ya je diya wajen masu gidajensa wannan.
Ga wannan sati?
Kwanan sa biyu
To ai to ai zuwa ɗaya da ya je sai ya gano su ai.
Eh, to ai duk abin da
Zuwa ɗaya da aka yi saboda an haɗu manya manya sun zo sun haɗu can wajen mai gida.
Duk abin da za a nan za a yi shi.
An haɗu a can a konan da ka son ganin shi, to ba su da halin su zo nan in ba ranar da za a yi taron ba. A gane ya sai dai su tsaya can.
Wato duk wanda za su kawo wani abu daga wani wuri sun zo sun kawo masa ranar.
Ana so dai a je can a gane shi a yi magana. Ya shi ma aka kawo mai ɗaki mai kyau ya kwanta ya huta, ya wanka nai, ya kwanciya da ya kwantar da hankali na wuri ɗaya. Ko ba gaskiya ba?
Yanzu wannan dambe da za ku fafata da Rabe, Bahagon Alkawoji, kai madambaci ne kuma duniya ta san Bahagon Alkawoji a dambe, ɓangaren dambe, ɓangaren Gurmaɗa kake buga dambe. Yanzu kana ganin cewa kai bahago ne kamar yadda na faɗa da farko, shi bahago ne. Rabe Bahagon Ebola kun yi dambe da shi ba ɗaya ba biyu ba. Kuma ya san damben ka san damben sa. Akwai salon damben, akwai wani salo da zaka canja wa Rabe ganin cewa ya riga ya gama sanin damben ka?
A ai akwai dambaye kan da za a yi daban-daban daban da ai kaji wasu suna cewa in hauni ta iya sai a koma dama.
Eh, in hagu ta iya a koma dama.
Yawwa, in an taba nan, in an taba nan kuma za a juya.
Ko daman zaka daure masa ne? Eh.
A'a, za a dai canza dai salo ne dai sosai. Sannan ma in Allah ya ba da sa'a ba za a ma kai inda za a canza salo ba insha Allah. Nasara dai kawai dai. In Allah ya ba mu sa'a ba za a kai har inda za a ce a canza salo ba. Ko ni ko shi na san in Allah so dan men.
Amma dai kana da ƙwarin gwiwa cewa zaka lashe wannan zankaɗaɗɗiyar mota?
To abu wallahi rabona sa'a ne wani Allah, ko ba gaskiya ba? Tunda ai
Masu gidajen ka ba su baka tabbaci ba ne?
To ai ko su masu gidajen nawa ai suna amfani da abin da Allah ya hukunta. Ko ba gaskiya ba? Sai dai kowa yana roƙon Allah, Allah ya baka da sa'a, Allah ya ba da sa'a. To ciki haka nan Allah ya hukunta kuma sai ya ɗauka. Ai ana amfani da aikin Allah ne, kuma Allah ne ke ba da sa'a. Iyaka sauran addu'o'in da abubuwan da aka yi cikin umarni ne. Ko ba gaskiya ba? Haka shekaran jiya ai dambe da Autan Aisha da wannan ɗali sun shayi damben nan. Ko ba su kuma suna kai dambe huɗu ko uku. An sa na kuɗi dai sun kai sau biyu na kuɗi ta yi kisa. Sun yi na kasuwa ya kai biyu ko ɗaya ta yi kisa. Kaga an yi ta yi kisa ba ta yi ba. Sai yanzu da Allah ya sa aka samu su mota. Haka kuma tun can inda aka fito na kuɗin da suke kowan suna yin bakin nashi dubaru. Allah bai hukunta ta kawo ta zo da kisa ba. Sai da yanzu na Allah ya kaddara sai a wannan gasa a wata Aisha zai abin da zai samu nasara kan shi. Allah kuma ya bai sa kuma daidai da ake so, tunda mota ce ai ya samu ya ɗauki mota. Haka shi ma ya ƙara ɗaukaka harkar
Duniya ta ƙara sanin gaskiya ne. Babu Alkawoji, dambe in ba za ka iya ba za a iya kwatanta dambanka da damban Autan na Aisha ba. Kamar yadda na gaya maka, salon dambe wanda za ka yi wa Rabe. To kana ganin a tunaninka, a yanda kake ji a zuciyarka, Bahagon Alkawoji, turmi nawa za a yi a damben nan ta yi ta ƙare? Eh?
To,
za a kai minti 2 kuwa?
Wallahi na ce ma harkokin dambe da gani wuya ne gare su, sai abin da Allah ya To ai wata rana
Me wahalar to? bayan ka daure kawai in an shiga fili. Eh, akwai wani abu ne banda wannan?
Tun da kala yanzu ta bakin lagada yace yanzu tun da kula gefe ba ku san abubuwan da ake ce mu da ciki mu muka sani, dambe babu garanti. Amma gaskiya Allah ne kai wujibi mu gani. Amma ina tunanin damben na gaskiya ni ga tunanin na ba za a kai da turmi uku ba, da an yi ɗaya ba ta yi kisa ba, biyu za ta yi kisa. Ni haka nake tunani.
Na biyu ko kai ko shi.
In Allah so na san Na san in Allah so dai wani mu kan zai faɗi dai dan Ubangiji.
kai ne kawai.
Eh, saboda ai damben nan an saba shi, kuma dambe ne mai kyau za a yi da dan Ubangiji, kuma za a yi jiya da ya kamata ba hin ƙoƙari za mu jajirce dukan mu da ni da shi duk za mu jajirce. Saboda ai mota ce.
Eh, Bahagon Alkawoji, yan kallo ba sa son dambe a ce ba a buga ba, a ta zagaye-zagaye. An ji ranar kana ba wa na Aisha shawara cewa gaskiya ya tsaya a idan bai daina gudu.
A to ai na gaya mai Na gaya mai ne na ce kana dambe, na ce gida Allah ya ɗaukake ka. Abinda addade ka daji magana gudu yau babu shi. Tunda Allah ya ka dai Allah ya ɗaukake ka, ai akwai ƴan dambe da yawa, amma Allah ne ya sani kuma ya fifita ka da kowa a nan a gida. To dole sai ka sa haƙuri a zuciyarka, ka daure ka zama champion, yan kallon masoyanka ka faranta musu rai, ko da an buge ka da ya zama dai ba wajen gudu aka buge ka ba, samun sa'an ka da aka yi aka buge, kuma ko ka faɗi anan ka buge wasu. Ka fahimce ni? Na ce to dole sai ka yi haƙuri yau kan ka sa ka zaji shi ka zama champion a damben nan, ka aji zuciyarka wuri ɗaya, abinda duk Allah ya hukunta a ga wanda Allah zai hukunta a hidina.
Ko ya faɗi ko
Yawwa, ko ka faɗi ko a faɗi, ko a faɗi ko ka faɗi, kar ka tsaya ka aji zuciyarka wuri ɗaya, bale ka kwantar da hankalinka da don Ubangiji. Muna fatan Allah ya ba mu nasara.
Kuma ai ya ɗau wannan shawara ɗin?
Kuma Allah kuma da iko ne kuma wallahi ya ɗauki shawara. Nace kuma irin maganganun mutane, maganganun su yi ma yawa ga kunne. Nace shawara ɗaya zan baka, aji zuciyarka wuri ɗaya. Masu cewa ka yi mai haka, ka riga shi tashi, ka jira shi, ka ja da baya, ka kore shi, menene duk wannan ta banza, ka aje zuciyarka wuri ɗaya, ka yi damben da zai hishe ka. Amma ni kuma ina fata ka aje ka, saboda yan kallo da yawa suna kawo complaint, ai ba ka tsayawa, meye meye ba ka tsayawa, suna cewa wata kisa ma sai ga gindin mu za ka yi ta. Ina son, na ce don Allah ina son autan na Aisha damben ka tsaya shi tsakkiyar hili ne ka so in Allah ya taimake mu a yi ta nan a ƙare ci tsakiyar hili, ko ba gaskiya ba?
Haka ne, gaskiya ne.
To kuma Allah da iko ne kuma ya tsaya kuma yayi ya bi duk wanda na ga mai, wallahi kamar ni nayi abin da kana duk wanda na ga mai kuma tsaya yayi amfani da haka nan, kuma Allah ya taimake mu kuma kaga ya samu nasara cikin mintuka.
Autan na Aisha yaronka ne ko mai gidanka ne?
Autan na Aisha yaro na ne gaskiya.
Bahagon Ali Kawoje, kamar yadda ka lissafa masu gidajenka irin su Farfesa Kawoje shine uban tafiya gaba ɗaya ko? Irin su Alhaji Yakash Ankari, irin su Alhaji Sani Birnin Kebbi, irin su Alhaji Siraja Ɗakin Gari, irin su Alhaji Hajiya Madina da take birnin Yamai. Da dai sauransu irin su Nura na Gulma da dai sauran masu gidajen irin su Alhaji Tukur Ambursa.
Alun Bari, jihar Kebbi, Najeriya.
Wanne tabbaci zaka ba su irin su wato wannan da suke Usman da yake Sokoto, da irin su wato wannan mai gidanka shi ma wanda yake Sokoto, ga sunan dai da masu gidaje da yawa.
sauran ban iya kawo sunan Nakin sauran wallahi.
Me wanne tabbaci da albishir zaka yi musu a wannan dambe?
To ai ka san dambe na faɗa ma samun sa'a ce. To su ma sun san da cewa in Allah ya so bakin ƙoƙari ina na bakin ƙoƙari, sannan sun san sai dai tahowa wasa, ko ba gaskiya ba? Abu ne dai kawai za a taya mu ɗaya da addu'a, Allah ya ba mu sa'a shi mu lahiya a wannan wasa. In sha ma Allah za a yi wasan da ya kamata.
Akwai shi wanda yake sa yake yana ba da gudunmowa a wannan gida na samu irin wannan kuɗaɗe da kuma wannan mota da yake sa, shine Alhaji Ahmadu Sardaunan matasan jihar Nasarawa, katikan Maraba kuma Ciroman Masaka. Shine wanda yake ba da gudunmowa irin su Alhaji Zangina, wanda su ma duka suna ba da gudunmowa a wannan gida wajen su ga wannan gida ya ɗaukaka, tunda su 'yan Maraba ne kuma matasa ne wanda suke son su ga wannan al'ada ta matasa ta ɗaukaka.
Ta ɗaukaka gaskiya.
Me za ka ce musu a matsayinka na Maraba?
Gaskiya. Ina yi musu fata alheri kuma ina gaishe su, saboda gaskiya har ga Allah suna ƙoƙari su ma duk yadda ya kamata, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma Allah ya ƙara jagoranta harkar nan, kuma Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara ruwa asiri, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne. To masu kallo, a wato Bahagon Ali Kawoje kenan muka tattauna da shi a wannan zaure namu, muke tattauna da shi a wannan zaure namu. Na san masu kallo suna bibiyan mu a wannan fira. Idan kuma wani lokaci ya sake bamu dama za mu ƙara neman Bahagon Ali Kawoje. Bahagon Ali Kawoje, na ji kana da magana, me kake so ka faɗa?
Damben nan na autan na Aisha da na Ali, kuna cewa gudu ma da mun yi tsahi, mun yi tsahi. To ai in gaskiya na, in shiri ne magana hisa billahi, mu yan name mu muka sani, sannan yan kallon akwai tsofaffin yan kallon da ya zamana tun ba ma mu tun kakannin mu suna kallon da har ila ga yanzu mu gare mu. Akwai in shiri ne aka ce a faɗa kaman ka ga mutum wane ne ya fiyo wa shiri, ai da haka da Ali, haka li autan Aisha, ka san Ali ya fi yawa shiri. Ka dubi bayan an yi damben har an gama, ai can ya shanya kayan shi. Magana isa billahi, saboda wasu abubuwa in ba a shanya su ba za a yi ɓanna. Can ya shanya kayan shi, kuma kowa ya gani da wandon shi da ɗamarun shi da menene, har wata ɗamara na ganta tana nan maganin badu wanda ya zama in an ɗaura ta ana cewa mutum Kamar in ka taka dambe ba a gani, har ita na ganta da ɗan lawi da miye da miye duk na gani an ya in can shanya shi da aka yi dambe aka gama.
Ai an ji mai gidanku.
To sun nashi shi.
Alhaji ya kashi an kari yana cewa da ba a faɗi ba ana haukacewa. Eh. Ko baka ji wannan magana ba? Eh.
To ka gani.
To kaga kowa kun yi shiri kenan.
In dai ka gani, in dai ayi shiri da misali ka ga alaman shiri, ban ce malami hake ko boka mai dibi. In dai ka gani ga ido ne haka dai shigo hili, ai da ka gani ka san da Ali ya fi wannan shiryowa. Ban ce ma in malami hake ko boka in ka buga ƙasa, in dai kaman ka ga ido na.
Eh, ga ido, a to ai ga ido kuma ba, ai ga ido kuma ba shi
ba. Ai mana. To misali ne ai ko, to ai dukan ai ga ido ne, sauran masu cewa mun yi tsayi ga ido ne suka gani. Ba san iya ba san ko mun yi ko ba mun yi ba.
An cewa hata tabara, hata tabara kun murɗe kai.
A kai, wallahi wallahi mamada, amma in gaskiya na da Ali ya fi wannan alaman ga ganin alama ga ido ya yi shirewa. Ga ganin alama ga ido, ban ce ma wai shirin aga jikinsu ba, ga alaman ga ido ya fi shirewa. Wanda haka ko fitowa yayi za ka ga suna arewata nan suna barkewa da kuwa. To mu kuma namu muka ja shige muka ce ya zauna can kan ma ya fito sai lokacin da wasan ta kusanto ya fito. Saboda ba mu ma son wai ayi kuwace kuwace a dinga cika mana baki, ya tsaya ɗaya kawai. In dai namu ne, Allah ya hukunta rabon mu ne, to za mu ci. Ko ba gaskiya ba, babu wani zancen tsahi, babu wani zancen komai. Da Allah ne muka dogara, ba wai da wani abu ba.
To masu kallo, na san kuna jin daɗin wannan fira tamu, kuma idan lokaci ya sake ba mu dama, na san kamar yadda ne muku alƙawarin za mu ƙara nemo Bahagon Alkawoji ranar da aka yi wannan dambe. Idan mu ji in shine ya nasara ya zo ya godiya, in kuma nasara aka yi a kansa ya zo ya akasin haka. Duk da cewa ko dai an yi nasara kansa, na san zai zo ya godiya. A Bahagon Alkawoji, a cikin minti 1, me zaka ce, me zaka faɗa wanda ban tambaye ka, wanda kake so ka faɗa wanda ban tambaye ka ba?
Gaskiya ne. To iyayen gidanmu na nesa da na kusa, ina musu fata alkhairi da kyakkyawan zato. Kuma jibin Allah ya kai mu za a yi wasan nan.
Ranar Ladi.
Ranar Lahadi mai wadda a tahe a taya mu da addu'a, Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Duk wadda ta faɗo ta zo ma, Allah ya sa ta zo mai da sauƙi kuma ba da rauni ba. Duk wanda ta zo ma, ko ni ko shi abokin nan duk wanda zai faɗi, Allah ya sa ta zo mai da sauƙi ba da rauni ba da komai ba. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Eh, saboda abun rabo ne, babu tabbaci, amma dai ana lalabe. Ko ba gaskiya Allah ba?
Gaskiya ne.
Allah ya taimake mu kuma Allah ya gwada muna jibi insha Allah, wanda haka duk dai an yi an gama.
Haka ne.
Duk wanda adda rabo in Allah su jibi ya ɗauka, wanda haka duk dai jibi. Allah su ɗauka.
Jibi ba jibi ne, Ranar Ladi dai ai ranar Ta wuce.
Ranar Lahadi. Lahadi da aka yi.
Ranar 12 ga watan 11 kenan na wannan wata da muke ciki, shekara ta 2023. To masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da Bahagon Alkawoji ya ba mu. Idan lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara neman Bahagon Alkawoji domin ƙara ji daga bakinsa a wannan zaure namu na mu tattauna. Masu kallo, ku biyo mu ranar Ladi wanda ya daidai da 12 ga watan 11 shekara ta 2023 domin kallon damben da za a fata na mota tsakanin Bahagon Alkawoji da Rabi Bahagon Ebola. Damben mota ki faɗi kwala duka ɗauka. Masu kallo, mun gode.